Sofa a yanzu yanzu ƙasar Koriya ta Arewa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Kim Jong-un ya zargi ƙasar Amurka a cikin wata sabuwar takaddama wanda ya ayyana abin da mummunar adawa, biyo bayan sake sanya waɗansu tarin takunkumi da ƙasar ta Amurka ta wa ƙasar ta Koriya ta Arewa a matsayin ta ɗora wani takunkumi ne akan masu kutsen na'ura. A jiya, gwamnatin ƙasar ta Koriya ta Arewa ta fitar da wani zazzafan martani da zargi ga ƙasar Amurka, wanda ta bayyana abin a matsayin wata adawa mai zafi wanda ƙasar Amurka take gabatarwa mara tushe, biyo bayan gabatar da waɗansu ƙarin takunkumi wanda ƙasar ta Amurka ta ɗora akan waɗansu mutane wanda ta ayyana su a matsayin masu kutsen na'ura, ma'ana laifukan na'ura na cyber crime. Wanda aka zargi masu kutsen da ƙasar Koriya ta Arewa da manya-manyan yin sata, ma'ana ayyukan laifi wanda ya haɗa da damfara da kuma aiwatar da laifukan kutse tare da sata kuɗaɗe a tsakanin manya-manyan bankuna da kuma kamfanoni. Ma'aikatar harkokin ƙasashen waje na ƙasar Koriya ta Arewa ta kira wannan mataki daga ƙasar Amurka a matsayin danniya da mulkin zalunci wanda ƙasar Amurka ta saba gabatarwa, wanda ta kira abin a matsayin yunƙurin karya tsarin tattalin arziki da kuma ci gaban fasaha wanda ƙasar ta Koriya ta Arewa take yunƙurin farfaɗo da shi tsakanin matasa a faɗin ƙasar. Musamman abin da aka bayyana a kan ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙire da kuma ci gaban tattalin arziki da kuma samun fasaha a kan ayyukan yanar gizo-gizo. A cikin rahoton da hukumomi a ƙasar Amurka na bincike suka wallafa, sun bayyana cewa hackers da ƙasashen Koriya ta Arewa suna amfani da hanyar fasaha gurin zambata ko kuma yin attacking ɗin waɗansu manya-manyan kamfanoni domin zambatar su kuɗaɗen cryptocurrency. Wanda ƙasar ta Amurka ta yi zargi ana amfani da waɗannan kuɗaɗe ne gurin tallafawa shirye-shiryen ƙere-ƙeren manya-manyan makamai, musamman makaman nukiliya da kuma roka wanda ƙasar ta Koriya ta Arewa take ci gaba da gudanarwa. Abin lura, wannan rahoto ya kasance rahoto na jarida, baya nufin goyon bayan wani ko adawa da wata ƙasa, face yunƙurin bayyana zargin da ƙasar Amurka ta yi akan 'yan ƙasar Koriya ta Arewa na yunƙurin ayyuka na intanet domin sata kuɗaɗe. Sai dai a ɓangaren ta, ƙasar Koriya ta Arewa ta musanta dukkanin waɗannan zarge-zarge, inda ta bayyana cewa ƙasar Amurka ta saba da ƙulla ƙaryace-ƙaryace domin neman hanyoyin da za ta ƙara matsanta wa ƙasar ta hanyar matsin lamba na takunkumi. Inda ƙasar ta Koriya ta Arewa ta bayyana cewa wannan wani ɓangare ne na muguwar dabarar ƙasar Amurka domin tabbatar da cewa mu mun kasance mutane masu laifi a faɗin duniya. Sai dai a gefe guda, masana tsaro suna ganin cewa wannan fadan baruwa ka iya ƙara janyo lalacewar al'amura tsakanin Washington da fadar Pyongyang ta Koriya ta Arewa, sakamakon dama an jima ba a samu jituwa gurin ganawa ta ƙasashen guda biyu ba, tun biyo bayan wata dambaruwa da aka bayyana ta mallakar makamin nukiliya wadda bata kammalu ba tun a shekarun baya. Sai kuma ga wannan sabuwar takaddama ta sake kunno kai a lokacin da ake ganin kamar zafin kai ya ɗan ragu daga ɓangarorin guda biyu. An bayyana cewa a cikin shekaru 4 da suka gabata, ƙasar Koriya ta Arewa ta mai da hankali gurin gwaje-gwajen manya-manyan makaman roka da makamai masu linzami, wanda a ɓangaren ƙasar Amurka ta bayyana cewa wajibi ne a ci gaba da tabbatar takunkumin kare tattalin arziki a kan ƙasar ta Koriya ta Arewa har sai ta janye daga shirin makaman nukiliya baki ɗaya. Har yanzu ba a bayyana cewa ko ƙasar Koriya ta Arewa za ta mai da martani a hukumance ba, amma masana tsaro sun yi hasashen cewa irin samun wannan takaddama tsakanin ƙasashen ka iya haifar da fargaba da ƙaruwar tashin hankali, musamman a yankunan Asiya da kuma yankunan Korean Peninsula wanda aka ayyana shi a matsayin babban abin damuwa.